Rundunar Sojin Saman Najeriya NAF da ke ƙarƙashin Rundunar Sojin Sama ta Operation Fansan Yamma sun yi nasarar fatattakar 'yan ta'adda da dama tare da lalata musu kayan aikinsu a dajin Alawa da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Wannan farmaki da aka gudanar a ranar 21 ga watan Janairu ya biyo bayan sahihan bayanan sirri da kuma sa ido ta sama da ke tabbatar da kasancewar 'yan ta'adda ɗauke da makamai a dajin. An dai alaƙanta masu laifin da ta'addanci da suka haɗa da wasu hare-haren bama-bamai guda biyu da aka kai a ranar 19 ga watan Disambar 2024 a garin Bassa da ke ƙaramar hukumar Shiroro, wanda ya yi sanadin mutuwar fararen hula da dama. Sanarwar da daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar sojin sama ta Najeriya Air Vice Marshal Olusola Akinboyewa ya fitar, ta bayyana cewar farmakin mai suna Ƙonan Daji na daga cikin hare-haren ta sama na tsawon kwanaki 3 da suka ɗauka na lalata ƙarfin 'yan ta'adda tare da hana su mafaka. An aika da wani jirgin sama na yaƙi domin kai sahihan hare-hare ta sama kan wuraren da aka gano a dajin. Sanarwar ta ƙara da cewa harin ya yi sanadin kashe 'yan bindiga da dama tare da lalata musu kayan aikinsu sakamakon fashe-fashe da yawa, in ji sanarwar. Rundunar tana ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da gudanar da ayyukanta a yankin tare da haɗin gwiwar dakarun ƙasa domin tabbatar da tsaron al'ummar jihar Neja da kewaye. Ana ci gaba da ƙoƙarin kawar da dajin Alawa daga duk wani mai aikata laifuka da kuma dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Can kuwa a jihar Zamfara mai maƙotaka, rundunar sojin Najeriya ta sanar da kashe wani gawurtaccen ɗan bindiga Aminu Kanawa, wanda shine mataimakin Bello Turji. Sojojin Operation Fansan Yamma ne suka kashe Aminu a wani samame da suka kai tsakanin 20 zuwa 21 ga watan Janairun 2025. Kashe Aminu Kanawa na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan sojojin na Operation Fansan Yamma sun kashe ɗan Bello Turji a wani samame da sojojin suka kai a Fakai. A sanarwar da mai magana da yawun rundunar ta Operation Fansan Yamma Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi ya fitar, baya ga sojojin sun kuma jikkata wasu daga cikin shaƙiƙan Bello Turji waɗanda suka haɗa da Dosso, wanda ƙaninsa ne, da kuma ɗan Bokolo wanda makusanci ne ga Bello Turji. TRT Africa Hausa ta ruwaito cewar sojojin sun kuma kashe wasu daga cikin kwamandojin Bello Turji waɗanda suka haɗa da Abu Ɗan Shehu da Jabi Dogo da Ɗan Ƙane da Basiru Yalo. Sauran sun haɗa da Kabiru Gebe da Bello Boba da ɗan Inna wanda ake yi wa laƙabi da ƙahon saniya ya fi Bahaushe. Haka kuma sojojin sun kashe wasu 'yan ta'adda 24 da ke cikin sansanin Bello Turji da ke kusa da Gebe da ƙananan hukumomin Isa da kuma Gidan Rijiya da ke ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar Tazam. A 'yan kwanakin nan dai jami'an tsaron Najeriya na ci gaba da samun gagarumar nasara a yaƙin da suke yi da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda masu sharhi kan al'amuran tsaro ke ganin cewar muddin aka ci gaba da wannan ƙoƙarin, to la shakka za a kawar da ayyukan ta'addanci a yankin. Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, Sahel 24 TV daga Gusau, jihar Zamfara.